Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irasta. Ga wani jawabi daga ma'aikacin makabarta.
Assalamu alaikum. Sunana Lurwanu Isa, ma'aikacin makabartar Gandun Albasa. Kuma muna faɗakar da 'yan uwa musulmi da su jawo hankalinsu su faɗa cewar wannan rayuwar ta duniya ba dawwamiyar ce. To an bar Allah, an bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dole mu sha wahala. Ya kamata mu dawo mu rungumi junanmu, mu rungumi addinin Allah, mu rungumi Alƙur'ani. Wannan bayanin da nake muku ya kasance cewar ni ne mai aiki. Na taɓo mutum yana nan lafiya lau, ba abin da ya same shi, lafiya lau, cikin kabarin ma daɗi, sanyi. Wannan kafar ta dama ita ta taɓa kabarin, na taɓa shi lami lafiya. Na ɗauko wani kabarin, wallahi babu shi, ba alamarsa, ya narke, ya zagwanye, ba lifafar, ba ƙashin, ba ido, ba haƙori. Ba za a ji tsoro ba? Ya kamata a duba zatin Allah. Wannan duniyar ƙarama ce, ba ta kai cikin cokali ba. Cikin cokali in ka ɗauke ta ka'i ba da yawa, ka rage, ka tunano cewar yau ɗin nan za ka mutu ko yanzu za ka mutu, amma me sakamakon ka cikin kabarin nan? Wannan mala'ikun za su dole su zo maka, na daɗi, na wahala, kowanne zai zo da babinsa, a baka abubuwanka, a tashe ka ya kai bawan Allah. In ka aikata alherin, salamun salamun salamun, za ka kwanciya kalami lafiya cikin kabarinka. Amma sakamakon haka, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya kasance cewar ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba tsakiya, ba sama. Yayin da aka ɗauki guduma aka dankara maka, to ƙasa za ka yi ta bakwai har sai an umarci ƙasar nan ta dawo da kai. To ina za ka dawo? Cikin kabari za ka dawo. Wannan tukunya ita za ta tokare ka, sannan a sake ci gaba da tambayoyinka. Allah ka sa mu a madaidaici. Allah ka sa mu taya tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan uwa, mu kasance mu dinga duba yadda makabartu suke. Asibitoci ma yana da muhimmanci, amma makabarta fa nan ne dimin da'iman inda za ka dawo. Makabarta ita ce inda za ka dawo. Makabarta ita ce inda za ka dawo. Gidan da ba wanda zai taya ka zama, ba wanda zai zo ya taya ka zama a cikin wannan gida sai hali he sallah, sai ayyukan da ka aikata na alheri. A tuna, a tuna da wannan. Mu wanda muke kula da makabartu mun tabbatar akwai jihadi a gaban mu. Mun tabbatar duk wanda ya zo ya ga an ce yau an kwantar da ɗan uwansa, ba zai tashi ba, ba zai tashi ba wallahi. Ya tafi hailan ya rahu, babu zancen cewa wane wane zo ka raka ni gida, babu. Sai a koma ana koke koke. Ya ƴan uwa, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum.